Yanda muka soma addu'a tun farko har Allah ya tabbatar mana da wannan gwamnati, to yanzu ma fa ba za a saurara ba. Domin Allah ya ce tashi in taimake ka. Dole mu ci gaba da gaya masa ba dare ba rana. Domin abin da muke so shine mu ga al'umma ta inganta. Abin da muke dubawa, ai zuri'a ake dubawa, gaba ake dubawa. In mu yanzu mun riga mun yi nisa da 'ya'yaye da jikoki, to 'ya'yayen da suke tasowar fa, jikokin da suke tasowar fa, wace irin rayuwa muke so su kasance a cikinta? Ai kun ga zancen addu'a bai ƙare ba. Dole za mu ci gaba da gaya Ubangijinmu. Mun san dukanmu akwai rauni. Dole Allah shine zai tallafa mana. Kamar yadda muka ji a cikin wasu bayane-bayane, Ubangiji shi ya kawo wannan gwamnati. Ubangiji shi ya zaɓa mana wa'annan shugabanni. Domin duk wanda ya fahimci addini ya riga ya sani mutum ba shi ke ɗora kansa ba. Lokaci ne. In Allah ya ɗora ka, Allah zai baka dama. Mu 'yan adam muna da mantuwa. Idan aka faɗa yau, bayan kwana 2 ko 3 sai a manta. Amma in aka ci gaba da tunasarwa ana bayani, kuma mutane suna gani a ƙasa, to ba wanda zai zo ya faɗi wata kalma wanda ba daidai ba ce sannan a ɗauka. Saboda haka muna roƙonku, duk sanda Allah Ubangiji ya sa ku haɗu da jama'a, za a yi bayane-bayane, a yi ƙoƙari a fahimtar da su daki-daki, daki-daki irin ayyuka na alheri da Allah Ubangiji ya kawo mana ƙasarmu, da Allah Ubangiji ya kawo mana jiharmu. Saboda haka ina kiran kowa daga cikinmu nan mu ci gaba da yi wa gwamnatocinmu addu'a tun daga sama har zuwa ƙasa. Ubangiji Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya kaɗa duk wani abin ƙi.